Ake sujjada ƙabali da sujjadar ba'adi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Idan wannan ne ziyarar ku ta farko a wannan tasha mai albarka, muna so ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Yadda ake yin sujjadar ƙabali da sujjadar ba'adi. Sujjada ƙabali ana yin ta ne kafin sallama, bayan mutum ya yi tahiya kafin ya yi sallama sai ya sake yin wasu sujjada guda biyu, sannan ya sake yin wata tahiyar sannan ya yi sallama. Wannan ita ce sujjadar ƙabali. Dalilin da suke sawa a yi ta: idan mutum ya yi ragi a cikin sallah ko kuma ya tauye wasu sunnoni ƙarfafa guda biyu ko sama da haka, a taƙaice kenan. Sujjada ba'adi ana yin ta ne duk yayin da aka ƙara wani abu a cikin sallah ko kuma yayin da mutum ya mance da wata farilla ko kuma rukuni daga cikin sallarsa, bayan ya kawo wannan farilla da ya mance, to sai ya yi sujjada ba'adi. Yadda ake yin ta shine: ana yin ta ne bayan an yi tahiya an yi sallama, sai a sake yin wasu sujjada guda biyu, sannan a yi tahiya a yi sallama. Babin sujjada kafin sallama. Amma sujjada ƙabali guda bakwai ce. Na farko, wanda ya manta kabbara biyu ko fiye banda kabbarar harama, sai ya yi sujjada ƙabali. Na biyu, wanda ya manta faɗin sami Allahu liman hamidahu sau biyu ko fiye ya yi sujjada ƙabali. Wanda ya manta zaman tahiya tsakiya ya yi sujjada ƙabali. Wanda ya manta karatun tahiya ya yi sujjada ƙabali. Sai abu na biyar, wanda ya rage ya ƙara ya yi sujjada ƙabali. Wanda ya asirce karatu a inda ake bayyana shi ya yi sujjada ƙabali. Sujjada ƙabali sun tuƙe. Assalamu alaikum warahmatullah. A yau ne muka kawo ƙarshen wannan tambihi namu a cikin wannan tasha mai albarka. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyarta wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyon mu za ku dinga samun sa kai tsaye a koda yaushe. Ƙofar mu a buɗe take ga masu buƙatar tallalluka na shagunan su da kamfaninnika da kuma masana'antu. Wannan tasha mai albarka ta AA Boka a shirye take, za ku iya tuntuɓar mu a lambar mu ta WhatsApp ta 08183886489. Mun gode, sai mu haɗu a bidiyon mu na gaba.